Kawai mutum ya gashi yana dariya, ka san definitely ko dariya kai ta ko kuma dariyan farin ciki, amma kawai sai ka ga cewa ya yi hamacin fuska, ya ɓata rai, duk kwanto ya fita a fuskokinsa, duk annashuwa da walwala inda ya ɓace. Sai an zo an ga muku cewa ai fa ransa ne a ɓace fa, sai an ga muku. Yanayin motsi da fuskarsa, yanayin motsin fuskarsa ya nuna cewa wannan yana cikin tashin hankali ko ɓacin rai. Haba. Ko ma menene, an san cewa wannan mutum yana cikin tsoro yake ji ba tare da ya yi magana ba. Ba za shi ina jin tsoro, ina jin tsoro. A kawai motsinsa, motsi, gesture, motsi, motsin nan da yake yi ya nuna cewa wannan mutum yana cikin wani yanayi. Wani yanayi da tashin hankali ko tsoro, kamar yadda kuka ce. To shi gesture kuma ana yi amfani da duk sassan jiki ake amfani da shi. Kamar kurma zai muku magana yanzu, babu wani abin da ba abin da ya faɗa ta, duk ya yi saka sakonsa ba tare da ya ga muku cewa kaza ba. Shi ne gesture. To wannan gesture ɗin shi ne a Turanci kuwa wanda suke yin communication suke aka kira, aka ce non verbal communication. Shi ne ake cewa non-verbal communication, wato isar da sako ko kuma magana, isar da sako ba tare da a ba, isar da sako ba tare da me ba, ba tare da an yi magana ba. Shi ne gesture, shi ne abin nan masu karanta communication, masu communication ake ce non-verbal communication. Non-verbal communication, wato sako da aka yi sarwa ba tare da an yi magana ba, ba tare da wa sauti ba, ba tare da ƙara ba, ba tare da sauti ba, kawai sai dai kawai alamu. Haka shi ne gesture. Kamar yadda ce ana amfani da sassan jiki, kamar yadda jiki ai an ce zan da ke mutum ke kai ba ya tsaka cike magana ba, kasancewa ina ba mutum wani gargaɗi dakata na ce na yaka kai aka na yi kan mutum aka na ce aka na ce fita. So duk yana cikin gesture, motsi, shi ya motsi ko duk yan sassan jiki ne yake magana, zai iya magana ba tare da ba an buɗe baki ba, kuma mutum ya fahimci abin da kake so ka faɗa, kamar yadda kurma yake faɗa. Saboda karfan kurma na yin magana da kowa shine wannan gesture ɗin. Eh, wanda na ce magana ba tare da sauti ba, non-verbal communication, wanda ba a fitowa daga to ba komai da yake fitowa sai da hiri da babu wani kici, babu da ba wani abu ba illa wannan alaman nan da ake nunawa da yake abin nan, shi da kan wannan motsin da yake yi, shi ne ta aka mutum zai gane abin da yake ne. Wato gesture tana da ƙarfi sosai, wato sinadari ne mai ƙarfin gaske wanda ke wani guri ma ana wazi za ga saboda kurma su fahimta. Da akwai wanda gashi na sauti da yake fita daga wajen mai wa'azi, amma me shi wanda yake musu fassara yake yana magana da yaran su da wani irin yare? Sauti ne? A alamu, gesture, motsi. To a wajen acting, wato shi ne mafi kwarewa a cikin wanda yake kwaikwayo, wanda yake kwaikwaye wani, shi ne wanda yake iya haɗa wato wannan gesture ɗin da ɗan wansa. Mai ɗan wansa shi ne sauti. Kai, wallahi wallahi, daga yau, daga yau, kada ka sake zuwa nan gidan. Ka gani? Kurma zai fahimce ni, shi kuma wanda yake da kunne ya gane abin da ke nufi, saboda sauti na haɗa da motsi. An fahimce ni? To shi ne wanda ya iya haɗa wannan non-verbal communication da kuma verbal communication. Na? Wanda ya haɗa duka biyu, non-verbal communication da verbal communication. A'a, a'a, gaskiya ni ba zan yadda ba, ba zan yadda ba. A'a, a gaskiya ni ba zan yadda ba. Kuga na haɗa sauti da kuma motsi, wanda yake kowane ɓangare za su fahimci abin da yake faɗa. Kai, amma fitar da a ajiye kuma a gefe ɗaya. Abin da ya sa mutane mu suke fahimci fina-finan Turai ko na Indiya, suna ji Indiya da kafin fara na Hausa ba a kallon fim na Indiya ana kalla. Me yasa ake fahimtar abin da suke nufi ko kuma abin da suke so su yi sa? Sabida motsinsu yana da bala'in kyau, yana da matuƙar kyau gaske, saboda sun iya motsi. Motsin nan ta motsi, mutum ya dinga bin fim ɗinsu tun daga farko har zuwa ƙarshe, wannan motsin zai nuna cewa mutum ya gane inda labarin suke dosa, mutum ya fahimci labarin. Shi ne ake cewa ni na bar ma inda zan ɗaura shi ne akan ci gaba na acting, ba wani five elements of acting ba, akan naturalism da kuma mechanical, you understand, overacting da waye waye waye. Yanzu kara ilimi. To amma na fara taɓa wannan ne saboda ya zama wajibi in na shiga directing class da nan zakulo muku wannan, saboda a san cewa an ɗora akan acting, acting, acting da ake abin da kamar yadda na ce akwai sababbi wanda ke masu taɓa zuwa ba su iya san wannan, shi yasa na fara da haka. To an fahimce gesture ko shi ne sinadari na uku ko? To za ku fahimce ni cewa idan muka haɗa wannan posture ɗin, wato yanayin zama, yanayin kwanciya, yanayin tafiya, yanayin tsayawa, aka ce daidai ne da wanda za a kwaikwaya kuma an samar da mutumin. To aka haɗa da wannan mutumin kuma ya yi a motsi, ya yi a motsi kala kala, ba zai iya yin motsi wanda yake ba tare da ya magana ba za a fahimce shi. An samu actor ko ba samu ba? An samu actor ko ba samu ba? Actor ɗin na ƙwarai wanda ya daidai da wannan wanda za a kwaikwaya. Haka ne? Na huɗu shine duk lokacin da aka ce ana acting, in dai ba abin da ake cewa pantomime, akwai abin da ake cewa pantomime a ilimin acting. Pantomime is akwai drama da wanda za a zo a kawai ka ga cewa ana ta motsi ba magana har a gama ba magana. A pantomime ma an taɓa samun wani marubuci kuma director na stage drama a wani Bajamishi, ana ce masa Bertolt Brecht. Kujeru kawai, ba ɗan ba, da shi ya ci award. Kujeru kawai ne yake display wannan ga sarki ya zauna kaza kaza, duk wani abin da ake kuma babu wani magana, kuma da shi ya ci award. Labarinsa an fahimci labarinsa ba tare da dan adam a gurin ba, amma da kujeru da su ya play da script ɗinsa. To ka gani, to amma idan ana maganan film, when we talk about film, idan muka maganan film, wato menene film ɗin? Hoto mai motsi da sauti. So idan ka samu hoto Babu sauti, to ba fim. Kuma ba zai yiwu ba ka samu sauti ba hoto. Kana kallon wannan fim da ka ce wannan fim wannan. To ba za a je studio ba, a je a yi ta irin wannan labarin nan da ake karantawa, ko a je a yi radio drama kamar kasan laba irin wannan haka. Kada a cikin radio, in dai audio kawai zaka ba mutane. Amma film da ake kira film shi ne hoto mai motsi, ba hoto wanda aka je studio ɗin hoto haka haka, wanda aka haka, wanda aka haka, kamar yadda ne. A'a, hoto wanda ake acting. Ke ne kawai, ne kawai kuma gidanku dole ne a ce dole ba za su ki kawai tafi. To amma kaga ana acting ne saboda ina motsi, kuma ana ji abin da yake cewa, kuma abin da yake cewa ɗin nan ana so ya daidai da yanayin motsin jikinsa, saboda kowanne ko ma mutum yake kallo ko ba jin yarensa da ya fahimci cewa ga abin da yake nufi. Ni kuma kurma ne yake kalla kuma ya fahimci cewa ga abin da wannan mutum yake nufi. Ko da ba kaso 100 ba, ya samu kaso 60 zuwa 70. Shi ne yanzu na hudun dole ne sai mun haɗa da mai ce sauti. Malamin sauti zai za ku shiga ajin sauti. To sauti shine voice, amma sauti ana acting shine voice. Sauti take, irin take ɗin da kuma wasu abubuwa shi ake cewa sound. Wannan da akwai kala biyu, za ku ji a ajin sauti ko sound gobe. Amma wannan voice, me voice? Murya. Murya, in aka ce murya, ana nufin abin da yake fita daga nan makoci yake fita har ya zama noise. Me noise da Hausa? Eh? Na? Ok, ya zama wato abin da aka furta ne wanda kaman kara, kaman kara haka. Wani abin da ya fita daga nan makoci, daga nan can cikin makoci, thorax, ya zai fito ha, so ya zai zama kara, ya zama sauti. Shi ne abin da aka cewa voice. To the voice, the gesture ɗin nan, ba shi da wannan voice yanzu, ba shi ne non-verbal communication ba, saboda ana ji, eh? To wannan kuma gesture tsantsan ba tare da abin nan ba, to shi ne non-verbal communication. But idan kana so ka samu gesture mai kyau, to ana buƙatar wanda zai iya haɗa non-verbal, inda ba magana, da kuma inda ake magana, motsi da kuma magana, ya haɗa gaba ɗaya su zama, sun zama synchronized, kuma sun yi aiki, aiki ɗaya za su yi, isar da wannan saƙon wa wanda ba a ji yarenka ko kuma kurma. To yanzu wannan voice nan ba wai kawai voice ba ne kawai ba. A fim idan ka ɗauko murya, a murya kuma tana kakkaryawa, za ka ce, a'a, wani hoton a lalace yake, ba shi da amfani. Ga shi ne yana ta acting sosai, amma murya na ta bala gal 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 gal, haba ina. Ai babu fim. Sai fa an sake ɗauka, sai fa an tabbatar cewa voice ɗin ba kawai voice ba, amma da akwai what? Quality. Akwai quality. Dole sai an tabbatar cewa wannan muryar tana da me? Quality. Saboda idan muryar nan ba ta da quality, actually tabbas wannan ba ta da amfani, wannan muryar zero, ba ta da amfani. Dan zai lalata mana abin da muka samu tun daga farko har zuwa na uku. Wannan voice in ba ta da quality zai lalata shi gaba ɗaya. Zai san cewa na farko mai yiwuwa ba ma fim ɗin. Balle a ce wai an ma yi shi mai kyau.
Wallahi cewa ai actor din kai ne ka san gaskiya. San nake kallon fim ɗin nan, wallahi na kasa tashi, na bar mata abin da gaskiya ne yake faruwa. Wannan ya lalata kawai saboda idan babu quality a cikin sautin ko kuma muryar, idan da muryar take furtawa, in babu quality, in babu inganci, in babu inganci, haka ne yawwa, idan babu wani quality, inganci, to babu sauti mai kyau, an rasa. To, na biyar, an fahimci wannan? Yawwa. Na biyar shine stage ko kuma da fim muke yi. Bari in hada saboda muna yin irin competition, irin drama da muke yi nan, shi ne ake cewa stage movement or space movement. Space, menene space? Wannan zai dan sakulu muku a directing, saboda space ɗin ba language ba ne na tafsiliya, language ne na film. Ana yanzu muna magana kan acting, so bari in hada mu ce an stage movement. Idan aka ce bari in fara daga the round, wato in ce round, wato ne circle, zagaye haka. Sabida abin da za zan fara da round shine farko farko Greekers, inda kwaikwayo ya fara tun fil azantin asali, idan ma suna yin wannan hoton nasu inda ya saka wani wani lokaci daban ne na dan baku labarin wannan ya aka fara kwaikwayo, ya waye ne ya fara kwaikwayo, daga wanda gari ne. Amma su Girka dai idan suna yin hotonsu, da abin da suke yi ko yana gefe, duk wani abin nan biki da suke yi a ran ake yi shi. Stadium ɗinsu a ran da yake kamar filin ball a zagaye yake. Yan wani kan so da Girka da Romawa duk al'adunsu ɗaya. Za ga wani banzan fim da aka taba nuna, wani Spartacus, za ga cewa ana kashe mutum, ana faɗa nan, amma cikin round ɗin da kuma mutane a ko'ina. To idan za ka yi acting, za a kwaikwayo, za a yi tafsiliya, to sai zama cewa mutane suna a ko'ina. To ta yaya ne za mu ajiye ɗan wasanmu ko ɗan kwaikwayonmu? Ta ina zai shiga, ta ina zai fita, ya zai yi movement? To sai mu divide ɗin wani abu. Abin da ake rasa, ake ga wani suna samu duk yawa su kaga sun ko ba su yi tasiri ba. Idan aka divide, aka raba wannan circle ɗin nan, wannan round ɗin, aka raba shi biyu. Na farko abin da ake yi shi ne, in dai ba faɗa ba na takobi ko na doki ko faɗa da zaki ba, amma tafsiriya irin wanda muke yi, ana divide ɗin abin nan ɗin ne, sai ku a yi a like this. Wannan ma idan kai haka, ita ma ta divide biyu ko ba biyu ne? Eh, tun da akwai mutane a nan, da akwai mutane a nan, da akwai mutane a nan, to sai a yi sparking ɗin stage ɗin, zai zama stage ɗin yana nan ne. Farko kenan. Idan shugabannin wannan tafsiriya ɗin nan ba sa na yanzu, ka gane, sai an zo inda za a yi abin nan da aka cewa tafsiriya, ko sai da za a yi gasa, sai ga abin da aka faɗa a wancan shekarar da ya wuce shi za a zo a tare, kuma an samu mistake a wajen tafsiriya, kuma mutum ya samu maki, ya riƙa maki, ya aka ba mu maki irin wannan mistake. Common mistake din da ake shi ne wajen yadda ake arranging da kuma yi amfani da na biyar ɗin nan na faɗa, wato yi amfani da wajen acting, ya ake tafiya, ya ake moving. Ma'ana straight line ɗin nan, aka ce nan yan kallo ne suka fi yawa nan, haka ne. Idan yan kallo suka fi yawa nan, Ina ne kake tunanin cewa muna so nuna cewa wani ya shiga? Ta ina zai shiga? Ya kamata ya shigo ta nan, haka ne? Ko kuma ta nan. Idan wannan gurin ya zama wajen shiga, to wannan ya zama wajen. Idan wannan can ciki ba kuma ya zama cewa shi ne cikin gidansu, wato muna nan sai tashi. Dan fita haka, dan ya kamata yi baya. To kai ɗana ne, a'a, ban ce ka kalle su ba. Kai ɗana ne, yanzu ka shigo gida za ka gaya mun cewa wani abu yana faruwa, sai fa na je na magance wani abu. Zo ka gaya mun. Ai ba kuɗi makaranta ne, tashin hankali na cikin tashin hankali kawai dole ne sai ya ja magance saboda shi jarumi ne. Eh? Action.
Baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ƙanina yanzu na wurin wane.
Ai space nake so mu koya mu je action.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, baba, kana ina? Baba, yanzu ma dai yanzu ya taho wurin kan hanya mota ta lace shi. Inna lillahi wa Mota ta lace shi.
Mota ta lace? Da ina zuwa. Ka gani in zan shiga cikin gida, ina zan shiga? Sai baya haka. So idan na dawo using the space, za mu tafi, ina za mu tafi? See how we use the stage. So okay, sai baba ya zauna. No, za ga cewa ana acting, acting fa ke zo a je ta can. Ta yadda wannan mai farin riga yake. Can, eh, a gashi nan. Oya, ka taho, za ka zo ka ga mun the same thing ina zaune. So
Baba, baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wallahi yanzu na taho kun taho kan hanya.
To kaga shi ya dama kwatanta. Amma a cikin tafsiliya ɗin nan idan sun taho, ya rufe baba. Ya rufe baba. Saboda haka a stage, inda stage drama ne, ba a rufe abin da point of elevation. Elevation ne shi ne ga wani baban shi ne first thing akan stage. Kuma gurin sa za a according to yadda kuka rubuta labarin. Wanda zai shigo ɗin nan, nan zai zai. Wannan. Kaga yadda yake, ko kamera ne zai ɗauka, ba ma wai stage ba, ko kamera ne zai ɗauka, sai dali haka suna fuskanci juna haka. Aka ba shi shot ɗinsa, shi ma aka ba shi shot ɗinsa. So yanzu yadda ya zo da haka, ya ta kina ganin shi ko ba ki ganin shi? Ke kina ganin shi? Yauwa, amma kina gani na sosai ba? Amma ya ba ki gani na? Amma ya zauna gabana, to ya yi blocking ɗina. To kaga ba daidai ba ne ba. Babu wannan a harkar tafsiriya. Idan wani zai sake zuwa, malam zauna a haka za ka zo, zauna haka. Idan wani zai sake zuwa, zauna a haka. Idan wani zai zauna nan, haka zai zauna. Haka, haka. Shi ne arrangement ɗin tafsiriya. It is what they call 360. A 360 ɗin dole ne sai an samu layi da ya ja haka, da ya ja haka, da ya ja haka, har zuwa wajen Malam Gali shugaban kamara, har zuwa kamararsa. Haka, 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 saboda yana samu from this angle 90, from this angle 90, from this angle is 90. So yana samu haka, yana samu haka, amma babu yana ana cikin tafsira ga wani ya zo, wallahi tallahi kaza kaza. Wata ma sai ta cover din komai da hijabin ta ba. Su wanda suke akan sai ba haka kansu ba. Amma ga ta ma ta yi acting. Ai yadda aka koya mata ne. Saboda, for example, shugabannin da suke tsara wannan tafsiri, ai na ga, na duba yanzu, ai kusan ba ma kowa sai Malam Hamza kaɗai. Amma idan aka tashi, ai ba darasi aka koyarwa ba, to ya kamata a ce abin da aka koyar an yi amfani da shi kuma an ga cewa abin ya yi tasiri. Kuma haka ba, shi ne ya sa definitely have to go more practical. Because akan kada bin Acting muke. So saboda haka a lura, babu yadda za a yi a ce wai ana acting kuma nan ana blocking, ana blocking. In mutum ma sun kai 100 za su iya tafiya haka haka, sai kuma su kuma su ta bayan kuma nan a haka, a yadda suka jero haka haka. Amma ce ga sarki, ga waziri, ga waye, ga ba wannan, amma wai su sun zage abin nan, kuma ga yan kallo duk su ne nan. Ko da ka ba su ba wanda ya sa abin da suke yake faruwa, an rufe can ma kawai ma ba ma amfani ma in drama din. To shine aka cewa wannan shine aka cewa stage, wato gurin tafsiliya, wato stage, dandamali na tafsiliya. So da akwai tsarinsa, ba kawai aka yi tafsiliya ba, da akwai tsarin tafsiliya. To the same thing, wato film, to space aka kira abin nan na film, space a na film ana cewa space. Space shi kamar dandali ne, ko gida, ko masallaci, ko supermarket, ko ina ne. In dai har wuri ne wanda yake za a yi acting a gurin kuma a ɗauka a nemi hoto da sauti, wato a yi film, to definitely wannan tabbas wannan gurin ana ce masa space. To ya ake, kamar yadda na kwatanta a nan na tafsiliya na kan stage, ya ake wannan movement din ma a na film? Kamar for example, na san zai shiga cikin a tashi, zai shiga cikin lecture na Malam Gali maybe gobe. Za ga idan kamera aka ce an sa kamera nan, kuma nan ne ake kamera ake kallo, in dai ba mutumin da yake ciki ba aka ce fito daga cikin daki, an ce mutum zai shigo, to definitely da akwai yadda aka design cewa mutum zai shigo. Duk kuma mutum ya shigo, yanayin yadda na kwatanta a nan aka mutumin idan ya zo ba zai zo zai rufe wannan hoton mutumin da muke ɗauka kafin shi ya zo ya zai rufe shi ba. Dole ne sai ya yi amfani da space ɗin, wato dandamalin acting ɗin fim ɗin sosai, ya yi amfani da shi yadda ya kamata, yadda ake buƙata. So in ya zo ko tana ya zo sai ya tsaya haka, in kuma tana zuwa ya zo sai ya tsaya a nan haka, saboda kar ya rufe gani shi, kamar ba zai same shi ba. To shi kuma ya ba kamar baya, ya rufe wani. To ba ya ake yi? Ka an fahimce ni? Na nan wani ya zo ya rufe ni a nan, kuma kamar ɗaukar mu yake muna yin acting. To ina wutar? To shi ne na biyar ɗin kenan. Sai sa shop na cikin aji. A ina son ɗan goge wani abu.
Ga dasta.
Space movement. So da wannan dai za mu takaita a ajinmu na acting, wato kwaikwayo. Sai kuma idan mu haɗu a ajin wanda suke ɗauka directing, za su sharo da ƙara wasu abubuwa kan wannan da kuma wa directing, wato directing class. Da akwai mai tambaya? Bismillah. Daga wuya suna kowa zai ji wani ka tambaya.
Five elements of acting. Kamar shi na farko an ce akwai target, shi ne yanayin sifar shi mutum haka. Misali, idan kamar a ce ana sa a samar mutum ɗan shekara 30, to za a iya duba a ga wanda ya kuma jikin shi da kuma shekarun shi.
Yawwa, yadda labarin ya zo ya ce wane za ku kwaikwaye shi, to shi wannan mutum da yake cikin labarin an ce shekararsa 30 kamar yadda ka ce. To an ce sai a tsayinsa igiya 5, awon igiya 5 da ɗan dugo 6, sai an nemo shi. An ce baƙi ne, sai an nemo wannan ƙwallon. An ce chocolate ne, sai an samu da wannan ƙwallon ɗin.
An ce ba shi da kiba, siriri ne kamar kai, sai an samar da irin wannan abin da. Amma idan ba samar ba, to an kashe fim ma tun daga wannan gurin, saboda ba zai yi armashi ba, ba zai saƙon ba zai yi daidai ba kamar yadda aka tsara shi cewa wannan ai ainihin wannan mutumin ake so a nuna alayensa, saboda kun kashe alayen, saboda ba ku samar da irin yanayin mutumin ba. Shine carriage ko physics.
Wannan shi na huɗu voice.
Na huɗu da yawa.
Yanzu misali kamar ana so mutum Siffar shi wancan wanda ake son zai iya amfani har da kwaikwayon wataƙila ko irin muryar shi haka.
Da Allah ku saurari. Ya, idan da akwai case study, kasan script da aka yi script ba cewa ba wani irin muryarsa. Abin da ake nufi a nan aka ce murya a voice a film shine ai magana za ka yi, an baka script, an baka abin da aka ce, an magana za ka yi. Idan muna cewa voice, to kai a matsayin kanka da ke acting kana kwaikwaya, sai an dinga ce, "Dan Allah kai magana, dan Allah kai ka daga murya." Na farko ka ga totally ka samu matsala. Na biyu, sai aka zo murya kala kala, kuma murya yana samuwa ne a irin yanayin da mutum ya samu kansa. Kai, what are you saying? Are you crazy? Ka ba mata murya da Allah ya haƙuri, da Allah, Allah ya haƙuri, da abin da ke buƙata zan baka. Wallahi san ka in ba kai ba sai rijiya. Murya kaga kala kala murya. To shi ne dole idan kai actor ne kuma an casting ɗinka, ai wannan ya zama daidai, to ana buƙatar cewa posture ɗinka za ka iya irin tafiya irin wannan mutumin da aka ƙwaya, za ka iya irin zamansa, za ka iya irin kallonsa. Dan gesture ɗin nan sinadari ne babba wanda yake motsi irin nashi da aka rubuta ma cewa ga fa irin motsin mutumin, ga fa irin ɓacin ransa. To duk wannan ba tare da ma ka yi magana ba za ka iya yin shi. To sai kuma inda aka ce an magana za ka yi, to ka san cewa sai ka haɗa da irin motsinsa. Saboda me? Saboda me? Saboda kowa ya fahimce ka. Wanda ma yake kallon wannan fim ɗin wanda yake ba Bahaushe ba ne, idan ya kalla zai fahimci abin da ke faɗa. In kuma kurma ne zai fahimta. To sai aka ce wannan voice ɗin nan da ake magana, ai taimakawa 1 2 3 yake yi. Farko voice, an ce quality, ingantaccen voice shi ne ingantaccen da ana ta ankara ka ba kai magana sama, kai magana, ka gane? Quality kuma da aka magana ingantaccen voice shine yayin da za ka iya sarrafa voice ɗinka a duk wani yanayi da ka samu kanka. Wato wannan mutum da ke kwaikwaya, ka zo ka da maybe an kama shi yana kuka, za ka iya quality ɗin voice ɗinka zai nuna cewa wannan a cikin tashin hankali yake. Sanda yake farin ciki, quality ɗin voice ɗinka zai nuna cewa wannan mutum a cikin farin ciki ne. An fahimce ni? To, any question? Wani sabon question? Ai tambaya, a tambaya, a yi tambaya. Dan Allah a yi tambaya. Na roƙe ku ku yi tambaya. Shi kenan? A yi tambaya, da akwai lokaci. Muna da sauran minti 10. So kaga aka yi tambaya, kila a sake a ƙara haske a kan abin da aka yi. To, Allah ya yi da ya yi tambaya. Haka maka da Fulani, ai yau tun da aka fara kai tambaya. Na? Ok, baka zo ba. Eh, ok, za ka shiga direct class ne gobe? Eh? To, in ka shiga direct class ma haɗu ko can wani ɓangare ne, to sai kai tambaya can. To, na zan zauna? To, mun gode. Godiya nake.
Ma salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kusan dai wannan shi ne dai ƙarshen wannan program namu na daren yau. Duk da lokacin da ya kamata a ce an tashi ba shi aka tashi ba, saboda ba a lokacin aka fara ba. To kuma da fatar kila ɗan wayannan abubuwa da muka samu guda biyar, to za mu yi ƙoƙari mu yi aiki da su daidai gwargwado. Dama ba komai ya sa muke gabatar da irin wannan program ba, domin gabatar da tamsiliyoyin da muke yi a gaban al'umma, ya zama da cewa muna yin su ne bisa ga ilimi. Saboda haka akwai buƙatar duk lokacin da aka shigo lakta, to a mai da hankali a gano menene ake son mu gane a cikin aikin da muka samu kanmu na tamsiliya a cikin wannan harka. Shi ne kawai, illa ba komai, wannan abun ne ake son mu gane. Yaya ne za mu faɗakar da al'umma da muka samu kanmu a ciki da ilimin abin da muke yi a kai, wanda yake ko wanda ya zo jami'ar fim ya yi karatu, idan ya zo ya ga muna tamsiliya a gaban 'yan uwa, to zai tabbatar da yadda muke yin tamsiliyar nan ba a jahilci muke yi ba. Muna yi ne bisa ga abin da muka koya na karatu. Kamar yanzu abin da darakta ya ba mu misali, kuma muna yin shi a tamsiliya. Wani yana cikin gida zaune, ana buƙatar wani ya zo daga waje ya mai magana, yana zuwa kawai zai zauna gaban shi. In ma sistan ne, kafin ma ta zo ta sa hijabi duk ta rufe komi. Don haka ba a san ma ya za a ɗauka ba da abin da ya kama da wannan. To kusan waɗannan ababen su ne muke ƙoƙarin gano yaya suke. To muna da lakcoci na gobe da dama waɗanda suka shafi duka waɗannan abubuwa. Don haka da Allah akwai buƙata a duk lokacin da mai gabatar da lakta ya shigo, to a yi ƙoƙarin mai da hankali. Darakta, idan za mu kwana a nan, in dai yanzu da ya ce a yi tambaya, wani ya shigo da tambaya, wata shigo da tambaya, wala ba zai gaji ba. Dama shi abin da yake buƙata kenan, a yi tambaya akan karatun da ya shi ka sa ya gano an gane. Yanzu ba da nan ne muke ba ma, to inda a wani gari ne, to wannan bayanin da ya ba shi za mu yi ba, an yi gaba ne. Don wanda aka yi a Sokoto practical aka yi. Yanzu muna da masu kyamara, gobe za su zo su nuna bayani. To a can bayan an yi bayani, fita aka yi, kyamarori muka ɗauko haya, aka fita waje, muka je aka samu location. Waɗanda ke ajin rubutu, script writing, kai tsaye aka je aka zaunar da su, suka je suka rubutu labari, suka zo aka je aka tantance, kai tsaye aka ba darakta, kai tsaye aka zo aka fidda masu acting, kai tsaye aka je location, aka je aka yi ɗauka. Su kuma ajin kyamara ga su Yasir nan, su ne suka je suka riƙe kyamara, aka je aka yi abubuwan da aka yi. To amma kasantuwar nan kusan duk wanda muka haɗu da su an jima ba a je mu'tamar ba, don haka sai abin ya dawo baya. Amma ba don haka ba, da gaba za mu tafi. To kuma da fatan ɗan wannan abin da za mu yi ƙoƙari da yau da gobe da jibi, to ya zama na cewa a mai da hankalin da kila ma ɗan muga bursa, to za mu iya yin wasu abubuwa a aikace. Saboda haka da Allah a mai da hankali, za mu yi ƙoƙari gobe a samar da abin rubutu da sauransu, wanda yake ba wai kawai a faɗi abu ba, a'a, ya zama ka rubuta kuma abu yana a kanka. Wannan shi zai ba da damar duk lokacin da muka haɗu wajen wani tamsiliya ko wani abu wanda ya kama da wannan, to ba za a sha wuya ba wajen son a nuna ma ga abin da ake so. Wannan dai shine a taƙaice insha Allah. Kuma ya abun da muka zo ƙarshe yau wanda za mu gabatar, sai kuma gobe Allah ya kai mu. Da fatar 'yan abubuwan da muka ji a yau, Allah ta'ala ya ba mu iko amfani da su, ya zama da cewa ya zama wani ɗabbaka su insha Allah. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu rufe wannan taron na yau tare da du'a faraj insha Allah a gaba ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه
هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقائدنا الزكزكي لمحمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على